Islamic will never bow down to Allah. Allah is a demon. That is why when Allah wants to suck blood, he tells his members, chant Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, before they embark on killings, so that Allah will suck blood. We have never visited Uruga, and we will never, because our faith in Jesus doesn't give us the power to go and kill. But our faith in Christ gives us the power to preserve, to do the work of the soul.
Mr. Pastor, your plan to destroy Islam and Muslim nation doesn't work. That is why you change method in order to make confusion between the nation, in order to separate the unity. Your evil plan will soon return to you with interest. Is this the teaching of Christianity? See what you are doing. And when Muslims start retaliating, you start calling them terrorists. This is insult. This is insult to our religion. This is insult to what we believe. We have to learn how to respect each other religion. And we have to promote peace and unity in this country. This your evil plan will soon return to you and with interest. And this is not fair to cause confusion and disrespect between people. We have to respect each other religion. This is not the teaching of Christianity. I don't think you have any major or any evidence in your Bible that taught you to insult each other religion or to insult someone's religion or someone's faith. We, our religion, according to the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala said, وَلَا تَسُبُّوا الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّوا اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Allah warned us. Allah warned the Muslim, the believers, do not insult any other religion or God or belief, because according to their believing, they are seeing what they are worshiping is right. So this is my message to you, Pastor. You have to go back to school and learn what is Christianity. This is not the teaching of Christianity. This is senseless. This is rubbish. It's not a literate statement. No any place in our religion, in our holy book, that mention Allahu Akbar as the title of killing. And those people that using Allahu Akbar to kill people, to destroy property, they are not representing Islam. Because you can't find all this in Quran. And it's against the rules and regulation of our religion. Why are you insulting our God? Why are you fabricating lie against our religion?
This the teaching of Christianity? Is this the peace that we need in this country? Is this the unity that we need in this country? We supposed to unite between we and you people, between Muslim and Christian, to fight against corruption, fight against insecurity, fight against injustice, because no any religion agree with injustice, no any religion accept corruption, no any religion accept terrorism. So my message to you people, when Muslims start retaliating, it will not good to you. So you're supposed to know your right and be on your lane. Saboda haka ‘yan uwa, magana nake game da wannan mutumi da yake zagin Allah, yake kwatanta Allah da cewa addini ne na shan jini. Addinin Musulunci addini ne na zaman lafiya. Addinin Musulunci addini ne da ya umarce mu mu zauna da juna lafiya, mu mutunta juna. Duk abin da ya shirya domin ya rusa Musulunci ya gagara, yanzu shine ya fara biyowa ta nan domin ya haifar da rikici tsakanin. Na gode wa Allah da wasu Kiristocin suka fara fahimtarsa kan cewa mutum ne mai son tada rikici, kuma duk masifarsa sai ta koma kansa. Saboda haka mu ba mu buƙatan tashin hankali ko kuma rainin hankali ko cin zarafi. Duk wanda kuka ga suna irin wayannan abubuwan na tashin tashina ba sa representing ɗin addini. Saboda haka ku shiga taitayinku. Allah ba abin wasa ba. Addinin Musulunci addini zaman lafiya. Idan da a ce kisa ne addininmu, da babu sauran Kiristoci a Kano. Duk inda Kiristoci suke da yawa sai kaga ba a zama lafiya, amma duk inda muke da yawa Kiristoci suna samun aminci a wajen. Ka je ka duba Filato, Kiristoci na da yawa, shekara sama da 20 ba a zama lafiya. Har hakan ya shafi Taraba, ya shafi wasu sassa na jihohi, amma duk ka duba su, haka ya shafi Kaduna ma. Amma duk ka duba sauran jihohin da Musulmi suka fi yawa, Kiristoci suna cikin aminci. Amma amincin da muka baku shine ya zama laifi. To kun kusa ku rasa wannan amincin, kun kusa. Kuma da izinin Allah, Allah zai saka mana da irin sharrin da kuke mana da addinin mu. Ku jira lokaci. Kuma ya kamata gwamnati ta yi abin da ya dace wajen ganin wannan mutumi ta taka mashi birki. Idan ba haka ba, sai ya haifar da yaƙi wanda zai zo ya wargaza ƙasar nan da zama lafiyan ƙasar nan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.